Jama'a, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanin labaran. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya sha alwashin taimakawa jihar Imo wajen magance matsalar tsaron da take fuskanta. 'Yan bindiga a Zamfara na tsallakawa zuwa maƙotan jihar sakamakon matakin murƙushe su da gwamnatin ta ɗauka. Majalisar Dokokin Jihar Legas ta zartas da dokar hana makiyaya kiwo a faɗin jihar. 'Yan bindiga sun sace mutane 18 akan hanyar su ta Legas daga jihar Ondo. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Alhamis 1 ga watan Safar shekara ta 1443 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 9 ga watan 9 shekara ta 2021 miladiya. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya tabbatar da bayar da goyon bayansa wajen yaƙi da masu tayar da ƙayar baya a jihar Imo. Shugaba Buhari ya bayyana haka ne a yayin da ya kai ziyarar aiki jihar a yau domin ƙaddamar da wasu aikace-aikace a jihar. Ya ce gwamnatinsa za ta taya jihar Imo wajen yaƙi da 'yan bindigan da sauran masu aikata muggan laifuka a jihar. Shugaban ya ce babu wata al'umma da za ta ci gaba muddin tana fuskantar matsalar tsaro. Buhari ya lashe takofin kawo ƙarshen kashe-kashen wato tashe-tashen hankulan da ake fuskanta a jihar. Jihar Imo cibiya ce ta ƙungiyar IPOB da ke da ƙarfi daga cikin jihohin da ke ikirarin ɓallewa daga Najeriya tare da kafa ƙasar Biafra. Gwamnatin jihar Jigawa ta haramta hawa babura a jihar saboda fargabar tsaro. Gwamnatin ta ɗauki wannan mataki ne domin rashin tsaron da jihar ke fuskanta a cewar ta. Hakan ya fito daga bakin shugaban ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomi a jihar, Bala Chamo, yayin da ya gudanar da wani taron manema labarai a jihar. Wato an gudanar da taron ne a Dutse, babban birnin jihar. Sannan ya buƙaci mutane da su yi biyayya tare da bayar da haɗin kai akan dokar. Gwamnatin ta haramta hawa babura daga ƙarfe 9 na dare zuwa ƙarfe 6 na safiyar kowace rana. An haramta hawa baburan a ƙananan hukumomi 27 na faɗin jihar. Sannan gwamnatin ta buƙaci al'ummar jihar da su bi wato da su baiwa jami'an tsaro haɗin kai a dangane da dokar domin samun nasarar da ta saka a gaba. Rahotanni daga jihar Zamfara na nuni da cewar 'yan bindiga na tserewa daga jihar biyo bayan lugudan wutar da rundunar sojin Najeriya ke yi musu a cikin daji. 'Yan bindigar da ke ɓoye a cikin dazukan jihar na guduwa daga dazukan Zamfara zuwa maƙotan jihohin domin tsira da rayuwarsu. Al'ummar ƙaramar hukumar Dange Shuni da ke wato da ke jihar Sokoto sun bayyana wa VOA cewar 'yan bindigan na guduwa daga dazukan Zamfara zuwa dazukan yankin su. Ƙaramar hukumar Dange Shuni iyaka ce tsakanin jihohin Zamfara da Sokoto. Mutanen sun ce 'yan bindigan na ƙwacewa mutane abin hawa tare da zuƙe man feturin da yake ciki, sannan su zuba a baburansu kuma su nufi cikin daji. Sannan suna ɓalle shaguna tare da sace kayan abinci. Kwamishinan al'amuran tsaro a jihar Sokoto, Kanal Garba Isa mai ritaya, ya tabbatar da faruwar lamarin, wanda ya ce suna da masaniya akan shigar 'yan bindigan, sannan suna iya ƙoƙarinsu domin ganin an hana su sakat a garin. Ya ƙara da cewa jami'an tsaro a jihar na ci gaba da sa ido a dukkanin iyakokin jihar waɗanda suka yi makwabtaka da Zamfara, Kebbi, Katsina da kuma jamhuriyar Nijar. Masu kallon mu, kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayinku a bisa labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266. Kuna da damar bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da YouTube Mujallar Matashiya. Za ku iya bayyana mana abin da ke faruwa a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da saƙo ko akan WhatsApp akan lamba 08096399266.
Ko ku iya karanta labaran a yanar gizo matashiya.com. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi wannan sako.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa,
ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano. To madalla, barkanmu da dawowa. Majalisar Malamai a Kano ta bayyana ƙudurin rage yawan gine-ginen masallatai barkatai a jihar. Hakan na ƙunshe ba a cikin wata sanarwa wadda majalisar ta fitar bayan wani taro da suka gabatar a ƙarshen makon da ya gabata. Taron da aka yi haɗin gwiwa da sashen nazarin addinin Musulunci na Jami'ar Bayero a Kano da wakilai a majalisar na ƙananan hukumomi 44 na jihar. Majalisar ta bayyana wasu hanyoyi da shawarwari wanda ta ce sannan ta tsara har da rage yawan gina masallatai barkatai a jihar. Majalisar ta buƙaci rage yawan gina masallatai don rage rarrabuwar kai da kuma saka wasuwasi a zukatan al'umma. Majalisar ta mayar da hankali ne domin ganin an tattauna batun da ya shafi tarbiyya da kuma ɗora mutane akan tushen addinin Musulunci. Taron da aka yi ya samu halartar malamai daga ɓangare daban-daban waɗanda suka shafi da wato da ɓangaren da suka shafi addinin Musulunci, har ma majalisar malaman ta buƙaci malamai da su dinga yin nasiha ga masu mulki a mataki daban-daban domin tunatar da su nauyin da yake wuyansu. Majalisar Dokokin Jihar Legas ta amince da dokar hana kiwo a jihar. Hakan ya biyo bayan matsayar da gwamnatocin kuɗin Najeriya suka cimma a baya domin ganin an hana makiyaya kiwo a jihohinsu. Majalisar ta amince da dokar hana kiwo a jihar a yau Alhamis bayan ta samu goyon bayan mafi rinjaye daga wakilai a majalisar. An zartar da dokar bayan an tsallake karatu na uku ba tare da samun cikas daga mambobin majalisar ba. Majalisar ta saurari ra'ayoyin al'ummar jihar a dangane da dokar ranar Laraba. Shugaban majalisar ya gode wa wakilai a majalisar a bisa haɗin kan da ya samu a wajensu tare da kafa tarihi a jihar. Gwamnonin kudu a Najeriya sun lashe takobin hana kiwo a yankunansu tun bayan da aka fara samun masu garkuwa da mutane. Wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun sace matafiya 18 a jihar Ondo. 'Yan bindigan sun sace mutanen ne akan hanyar su ta zuwa Legas. Al'amarin ya faru ne ranar Laraba a Idio Ifra da ke ƙaramar hukumar Akoko ta Kudu a jihar. 'Yan bindigan sun fara harbin iska ne a yayin da suka tare babbar hanyar, lamarin da ya sa mutane suka fara tserewa domin tsira da rayuwarsu. 'Yan bindigan sun shiga cikin daji da mutanen da suka sace.
Turan 'yan sanda a yankin ya tabbatar da cewar sun samu labarin abin da ke faruwa kuma sun wato suna aiki tare da sauran jami'an tsaro domin kuɓutar da su. Wata majiya daga ɓangaren iyalan wasu da aka sace sun bayyana cewar maharan sun buƙaci a ba su naira miliyan 50 kuɗin fansa kafin sakin mutanen. Duka duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokan aiki, Khadija Ahmad Masuda, Abdullahi Ahmad Suleiman, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa kwan lafiya.